Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin matsalolin matasa. Shi da wannan shirin muna tattaunawa ne akan irin abubuwa ko kuma in ce matsalolin da wasu suke fuskanta, kamar irin rashin zuwa makaranta, shaye-shaye, shiga bangar siyasa, rashin kishin kai, tallace-tallace ga 'ya'yanmu mata da dai sauransu. A yau ma muna tare da wasu baƙi wanda za mu tattauna da su akan cikar bikin shekara 62 da muka samu a ƙasarmu. Baƙinmu, muna muku barka da zuwa.
To, barka ka dai.
So, a tare da mu dai akwai Aisha Ibrahim wadda aka fi sani da 'Yar Asali, sai kuma ɗaya hannuna akwai Zahara Kasim wanda ake kira da Omo. Za mu ji irin yadda suka gudanar da bikin shekaransu. Zan fara ta kan ita Aisha. Malama Aisha, shin ko mai sauraro zai iya jin menene bikin shekara wanda aka kira da Independence Day?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kamar yadda kika ce, sunana Aisha Ibrahim Yunus 'Yar Asali. Alhamdulillahi da Allah ya nuna muna da samun 'yanci, kuma wannan abin alfahari ne ga kowane ɗan Najeriya, sabida kowace ƙasa tana alfahari da 'yancinta. Musamman mu ƙasanmu Najeriya, dole ne mu girmama waɗannan shugabannin da suka anso mana 'yanci domin mutanen kirki ne. Idan har za mu iya ƙin yin bikin shekara 62, to ba mu girmama su ba gaskiya. To kuma iyayenmu sun gaya mana mutanen kirki ne, kuma tarihi ya bayyana su mutanen kirki. Shi yasa a kowace shekara in dai Independence ya zo za mu yi murna sosai.
To, masu kallon mu, kun dai ji yadda ta yi mana bayani akan me abin da ake nufi da bikin cika shekara, wato Independence Day. Za mu zo kanka Malam Zahara Omo, ko akwai wani ƙarin bayani da za mu ji daga gare ka akan bikin cikar shekara?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, kamar dai yadda kun ka sani, a wannan gida ni ba baƙo ba ne. Sunana Zaharaddin Omo, wanda aka fi sani da Omo na Yazid. To, alhaƙiƙanin gaskiya mutane da dama suna ba da gudunmuwa sosai, musamman idan aka ce 1st October ta yi ta kowace shekara. Mutane sukan fito su nuna murnarsu da sha'awa, musamman a lokacin da aka samu 'yancin kai. Rana ce wadda ba za a taɓa mantawa da ita ba a cikin tarihin kafa Najeriya, wanda a can baya muna ƙarƙashin mulkin mallaka ne, inda Allah ya sa wasu daga cikin manya-manyan mutane a ƙasar nan waɗanda ba su wuce su biyar ba, ko in ce su huɗu ma, waɗanda na samo mana 'yancin kai. To dole ne ba za mu taɓa mancewa da waɗannan mutanen ba. To duk shekara ta Allah mukan hito mu nuna jin daɗinmu da goyon baya da nuna da murna akan samun wannan 'yancin kai da muka yi.
Masu kallon mu, mun dai ji bayani daga gare shi akan bikin shekara, abin da ake nufi da bikin shekara. Yanzu haka ma zan ƙara maka wata tambaya. Shin menene ra'ayinka akan shi wannan biki na cikar shekara, wanda za ka ga 'yan mata da samari an haɗu guri guda ana wani an fitar da wani tsare-tsare wanda za ka ga ana rawa, ana kiɗe-kiɗe, ana bin titi, ana menene abubuwa dai da dama, wanda hakan sai ka ga ya zama kaman ba abu mai kyau ba? Me ra'ayinka akan wannan?
Alhamdulillah. A gaskiya wannan abu ta wani ɓangare yana sosa man zuciya, musamman ta irin yadda na ga wasu matasa maza da 'yan mata suka ɗauki abun, ko ba gaskiya ba. Abun zan ce yadda wasu matasa na ɗauke shi ya saɓa ma addininmu kuma ya saɓa ma al'adarmu. Ita wannan murna ana so mutum ya yi ta, ya nuna farin ciki ne da goyon baya. Amma wasu sukan juya abun ya koma wata gurɓatacciyar hanya.
Kamar shagala haka.
Kamar shagala. Za ki ga wasu idan ma kika haɗu da wasu aka ce miki ɗiyan Hausawa ne, za ki yi mamaki, kai tsaye kina iya ƙaryatawa.
ga irin yanayin yadda suka shiga. Akwai celebration, celebration kala kala ne.
Sosai.
Babu ta yanda ba ka iya yin celebration ɗinka. Akwai celebration ɗinka wanda kai kaɗai ma kana iya tsayawa ka yi shi ka tsara shi. Kuma cikin jin daɗi ya ƙayatar ya burge al'umma. Ba wai ka zo har ka yi abun da mutane za su yi Allah wadai da kai ba. To mafi akasari gaskiya yanzu matasanmu suna yin wannan celebration ɗin ne da wata manufa. Ba wai da manufan cewa ana murnar cewa an samu 'yancin kai ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda irin yanayin yadda za ki ga wasu sun fito mata da maza an cuɗanye ana yin wasu abubuwa waɗanda ko da a ce ma Kiristoci waɗanda kusan mu ce ma kamar ta gare su mun ka kwaikwayi wanga abu, ko su ba su yin wannan abu. Ko ba gaskiya ba? To gaskiya ba ƙaramar illa ba ce a cikin society ɗinmu. Yana mugun taɓa tarbiyya sosai, musamman ta yara matasa yanzu masu tasowa, masu ƙurciya. Ba za su gane illar abun ba sai nan gaba. To ya kamata a ce har kana matsayin kana ɗan musulmi ko kina 'yan musulma, ya kamata a ce kin san irin yadda za ki tafiyar da addininki da al'adarki. Kusan ma mu mu ce mu Hausawa, kusan al'adarmu da addininmu kusan in ce kamar daidai suka taya. Ko ba gaskiya ba? To amma duk me wannan al'adar tamu ta Hausa gaba ɗaya mun ɗauke ta mun jingine gehe. Mun ɗauko wata al'ada can wadda ba tamu ba. Mun zo mun sa ga jikinmu, wadda kuma wannan abun da mun ka ɗauko gaba ɗaya gaba ɗaya ba tarbiyya ba ce. Gaba ɗaya gaba ɗaya ba tarbiyya ba ce. Don duk lokacin da haka yin wannan abun, wani har in yana iya hitowa ya gaya ma gaskiya zai gaya ma gaskiya, wani kuma sai ka juya ya yi tofin alatsi ne da kai ko ya yi Allah wadai da kai.
To ina daɗi.
To da wannan ne nake kira ga matasanmu maza da mata. Ya kamata duk abun da za mu yi mu dinga sa tunani. Ba wai abun da za mu yi yanzu mun yi shi, a'a, future ɗinmu gaba ita ce muka kallo. Duk abun da za ka yi idan ba ka hangen gaba to akwai matsala, ko ba ka hangen me zai je ya dawo. To in dai ba ka wannan tunanin, to gaskiya akwai ƙarancin tunani cikin ƙwaƙwalwarka. To ya kamata hankalinka duk inda ya tai to ya dawo gare ka. Ka tsaya ka fahimci ya za ka gudanar da rayuwarka, gada shagala ta sa ka kai ta aikata wasu abubuwa waɗanda daga ƙarshe mutane a matsayin
Ko kuma girma ya zo ka kama nadama lokacin kana so ka zama mutumin kirki ka ga sai
ka zo ka yi abun da mutane na ganin girmanka da kimarka da mutuncinka, daga ƙarshe abu guda za ka yi gaba ɗaya duk wannan mutuncin da kima da daraja da a gare ka wadda mutane ka kallon ka kana da ita gaba ɗaya ta zube.
To, masu kallon mu, kun dai ji daga bakinsa akan ra'ayinsa na game da samari da 'yan mata da suke fita suna irin wannan abu, ya ce ba daidai ba ne. Za mu dawo kanki Malama Aisha, na san ke ma ba za ki rasa wani ra'ayinki a kai ba, ko kuma in ce ko kin fita irin wannan biki da ake yi, ko kuma baki fita ba, za dai ki ji labarin irin abubuwan da ake yi a irin, me naki ra'ayinki ma a kai?
To, kamar dai zan yi sharhi akan maganar Malam Umu da ya ce matasanmu suna maida bikin Independent Days kama wata shagala ko wani abu buri nasu can daban. To maganar shi tana kamanceceniya da haka nan, kuma tana ɗan kamanceceniya kamar da ba haka nan ba. So su suna ganin cewa ai dai in dai za su yi abin da zai burge duniya, in dai akan Independent Days ne za su yi duk abin da sun kaga ya dace. Su ganin suka iyaka gaskiya su kenan, domin ya ce ƙuruciya ce. Ita kuma ƙuruciya duk lokacin da za ta yin abu ba ta lissafi. Abin da ya kamata matasanmu su yi a duk lokacin da aka ce shekara ta zagayo ta Independent Days, sai ku auna ku ga meye addinin ku ya ƙunsa, meye al'ada ku ta ƙunsa. Sabida bikin Independent ya shahi kowane addini, ya shahi kowace al'ada a Najeriya, domin inci aka ci, ba a ce incin musulmai kaɗai ba, ko incin Kiristan, ko incin kaza kaza, gaba ɗaya ya shahi mu gaba ɗaya da mu da su. To yanda za su yi nasu bikin al'ada su daban, yanda kai kuma musulmi za ka yi bikin al'ada ka daban. Kin gane?
Na gane.
Yawwa, sai ku yi ƙoƙari ku raya naku bikin a al'adancen ku, a addinancen ku. Su kuma su yi nasu, kar ku ce da ku da su ku zama duka ɗaya.
Duka ba duka dai bikin kusan ɗaya ne, amma dai ku ɗan bambanta. A ɗan samu bambanci ko kaɗan ne yana da amfani. Duk da aka ce rana ce ta cikar shekara, eh to wasu ma ba za su ce wannan abun wani abu ba ne don bikin ɗaya rana ne. Wasu kuma za su ce gaskiya bai dace ba, saɓanin yadda ƙasanmu take, jihanmu da yadda an kasanta matasanmu da kamun kai da sauransu, kin gane? To saɓanin irin na wasu wajen haka. Shi yasa duk lokacin da zaka ɗauko wani abu na al'ada wani wuri can, to za a riƙa ganin ka kamar wani banɗararre. Kin gane? To abin da nake so matasanmu su gane shine don Allah duk abin da za mu yi wanda ya shahi al'adarmu ko yanayin ƙasanmu ko jihanmu, to mu riƙa kwatantawa da addininmu. Mu riƙa, kowa na son gayun nan. Gashi nan mu da tsohonmu ma za mu mutu muna gayun mu, amma kana ɗan yi kana ɗan kakkauta ido, saboda yanzu babu abin da yake da illa irin ido. Mutum ko yabo da kika gani in yayi yawa yana haifar da matsala. Yana haifar da matsala ma sosai, balantana an maka bakin da bai dace ba. To ya kamata matasan mu su riƙa kula da abin da za a ce masu Allah waddai, ka kiyaye dan gaba, saboda sai ka gama zubar da abin da ta asa gaba ka da ka so ka ce kana so ka gyara. Kin ga musamman yanzu yanayi, zaka shekara 10 ma kana aikata alhairi, da rana kai abin da bai kyau, a ɓoye duka alkhairin a bayyanar da sharrin. To balantana ka tashi ka nuna kai ba ka da kunya, ka nuna kai ba kai ko kai daidai kake, kin gane? To ko ka zo kana abin kirkin za a ce inda ma ba wane ba ne. To ƙara ka sassafta ma rayuwarka, ka yi komi saffa saffa, yanda ko maƙiyanka ya tashi zai ce ai wane yana ɗan kwatantawa kaza. Ba a so a faɗa, amma za a ce ai wane yana ɗan yin kaza, inda rai kaza ne zai ɗan yabe ka ko kaɗan ne.
Masu kallon mu, kun dai ji irin shawarwarin da suka faɗa, ko kuma in ce irin nasu ra'ayin, ban san ga wasu masu ra'ayin ba. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai mun dawo kuma mu ɗora inda muka tsaya.
Ina kuke 'yan kasuwa, al'umma tana jiran ku. Maraba da Al'umma TV. Domin ta yi shiri tsaf, ku zo ku tallata hajar ku. Maraba da Al'umma TV.
Albishirinku masu kallon mu. Tashar Al'umma TV ta zo muku da wani sabon shiri mai suna Filin Kasuwanci. Ina masu son a tallata musu sana'o'insu? Ku tallata kasuwancinku a kan tashar Al'umma TV domin a san da sana'o'inku a Gusau da duniya baki ɗaya. Ga masu sana'o'in hannu, masu koyar da sana'a, baje koli, duk akan ₦1000 kacal domin dogaro da kai da samun ingantaccen rayuwa. Sai ku garzayo ku sayi kati akan ₦1000 kacal a kuma tashar Al'umma TV. Ina masu son a tallata musu sana'o'insu, muna kuma alfahari da ku. Tare da ni Jamila Umar Musa. Domin ƙarin bayani sai a kira ko kuma a tuntuɓe mu akan wannan lambar: 08148367247.
Maraba da Al'umma TV.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Zahra Umu, tambaya na za ta ƙara dawowa kanka. A wancan shekarar za ka ga an samu hayaniya, ko kuma in ce hargitsi tsakanin matasa, wanda hakan ya kawo tsaiko ga sauran matasa. Shin me za ka ce game da ita wannan shekarar a kan wancan shekarar da aka samu hayaniya?
Eh, to alhamdulillah, a gaskiya idan kika duba irin tun 2020 zuwa yau da muke 2022, idan kika duba lokacin da aka yi celebration na National Day, wato Independent Day na 2020, za ki ga cewa kusan arewacin Najeriya ko ina ya ɗauki harma. Babu jihar da ba su hito sun kai celebration ba, sun kai abubuwa ta ko ina, don tun kafin ma a je, tun ana saura one week a yi Independent Day, za ki ga jihohi na arewa da dama suka yi ta highlighting na yadda za su gudanar da bukukuwan nasu. A gaskiya to idan kika diba zuwa yau da muka zo 2022, Wanda ya kama shekara 62 kenan ko? To abun ya yi ƙaranci sosai. Kusan idan ma kika diba, kusan in ce jihar Zamfara, mun ma fi, an fi ma kowace jiha celebration na National Day.
Haba ko?
Ƙwarai ko. An fi gaskiya jihar Zamfara. Don da dama sauran jihohi ba su ɗauki abun ba. To kuma abubuwan ne sun zo, wasu sun ɗan yi hankali, sun fahimci inda duniya ta dosa, sun fahimci inda duniya ta sa gaba. Sannan wasu sun fahimci kamar gwamnati yanzu ba ta tasu ta kai ba. Musamman ba kamar irin matsalar nan da ASUU ta shiga kusan tsawon wata 7 Ba karatu, su kuma ma'aikata malamai babu albashi.
Ta rashin karatu.
Kin ga abubuwa ne waɗanda dole ne wasu abubuwa su ja baya. Dole ne su ja baya. To shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kin ka ga wagga shekarar waɗannan abubuwan sun ragu, sun ɗan ja baya gaskiya sosai.
To, masu kallon mu, kun dai ji irin bayanin da ya zan dawo kanki Malama Aisha. Za ki ga, ko kuma in ce, ya dace ga 'ya'yanmu mata su fita a dinga wannan abun na bikin shekara, cika shekara? Ya dace ga 'ya'ya mata su dinga fita irin wannan bukukuwan, ko kuma a'a, hakan saɓa wa mutuncin 'ya'ya mata ne?
To, ya danganta da yanayin gidan su mutum. Wasu za ki ga su a familin su za su yi wa yaransu kwalliya, su masu shigan ma na Independence Day, su je da su wurin al'adar. Abin da dai na ga ya dace ga 'ya'ya mata, in har kuna da sha'awa akan bikin cika 'yancin ƙasa, to in za ki fita ki san irin shigar da za ki yi in za ki fita. Ki san abin da za ki saka, wanda tun da aka ce green and white, za ki iya sa ko hijabi green ki sa riga fara, ko ki sa mayafi green mai girma ki sa riga fara. Abin da dai mutum ba zai zage ki ba ko ya ce ji ta hidda 'yan kaza ne, 'yan kaza kaza, kin gane da irin. To in har ya kina da sha'awar ki yi bikin cike shekara 62 a ƙasar ki ko wani abu, to ki mutunta sigarki. Ai an ga nishaɗi, ana so a yi nishaɗi. Za a zauna ne a takura wuri guda ko a ce wani abu. Duk abin da dai za ka yi, ka yi abin da zai kiyaye mutuncinka. Kar ka yi abin da za a yi Allah wadai da kai. Shine kawai abin da na ga ya dace mana. Ba wai a ce ba a kaza ba za. In ma za a yi, kamar yadda Malam Umo ka cewa Zamfara an yi yawan bikin Independence da sauransu. Wasu kamar yadda ya ce yanayin yajin aiki na ɗalibai da kuma yanayin da malaman ma ba albashi da sauransu. To ina ganin idan ma da wannan, wasu kuma suna ta'allakawa da cewa to ni a kan me zan hito in yi bikin Independence tun da shugabannin namu ma ba sa mana adalci. Kawai an zo an kashe ƙasa, ba tsaro, ba a tsadar rayuwa da sauransu. Wa'inda suka kashe ƙasa ba su ne suka anso mana 'yanci ba. In dan su ne 'yancin ma ba za mu same su ba watakila. Ina ɗan ba da misali, in su ba za mu samu 'yancin ba, kin gane? To in muka ce mu biya abin da suka yi mana, to raɗaɗin zai mana yawa. Ƙara mu riƙa tuna masu cewa akwai waɗanda sun kafi su, waɗanda suka ba mu 'yanci ga ƙasanmu muka ji daɗi, waɗanda kuma suka taimake mu, waɗanda da suna raye a yanzu, ko da sun tsufa za a yi yaƙi da su akan shugabancin da ake mana a yanzu. Abin da ya sa kuma yanzu ma ba ma laihin shugabannin ɗaya ba, gaba ɗaya mu kanmu mun ɗauki son kai da son zuciya mun samu zukatanmu. Shi yasa sai Allah ya jarabce mu da shugabanni daidai da mu, ba mu da adalci, ba ma kyautata mana kanmu zato. To shi yasa duk abin da za mu yi dai mu riƙa yi muna dubawa gaskiya.
To za ki ga kamar wani lokacin iyaye su suke ba wa 'ya'yansu dama akan wannan abu ga 'ya'ya mata. Za ki ga akwai wadda kamar yaranta ba ta iya musu faɗa ko kuma ta yi musu tsawa akan in sun ce za su je guri, ta ce a'a, kar su je. Ba kya ganin iyaye suna da sa hannunsu a cikin wannan lamarin da ake ciki?
To gaskiya duk abin da ka san baka da natsuwa da shi, ko da ka ga wasu na yi, bai dace kai ka aikata shi ba ko ka bari ɗanka ya aikata shi. Misali ke uwa, in har kin ka san baki da natsuwa da 'yarki ta je wurin da ake irin wannan taron, to ki dakatar da ita kawai. Idan kuma har kin ka san kin natsu da wurin, To kuma za ki iya, Allah ya baki damar da za ki iya zuwa wurin. To ni a shawarce na hi ganin damar ki tahi da 'ya'yanki wurin. Ko da zaman minti 30 ne ko awa guda dai, a ɗan je a ɗan ga wuri, a ɗan yi hotuna, a hito, ba wani abu. Misali kin ga ko jiya mu da muka je da wasu family ne muka je. Da yaransu da ƙananan yaransu duk sun masu shiga Independence da matan aure ne. Haka muka shiga a mutunci, aka yi hotuna, aka yi ga nishaɗi dai, aka hito, kowa ya kama gaban shi. To kin ga irin haka nan, idan kin ka san baki da natsuwa, to za ki iya zuwa da 'yarki. In kuma kin ka san ke ba za ki je ba, to ki dakatar da ita. Ko a gida ana iya saka kayan Independence a yi hoto. Ai duka abu guda ne.
Ƙwarai ku.
To, masu kallon mu, kun dai ji irin bayanin da ta yi mana. Zan dawo kanka ɓangaren wanda 'yan mata za su fito kaya ba jikinsu, ƙananan kaya, wata ma 'yan malamai ce ko menene. To da a ce gwamnati za ta sa bakinta a ciki ta hana wa'innan abubuwan, shin me kake tunani a kai?
Eh, a gaskiya idan gwamnati ta shigo cikin wannan lamari ba ƙaramar gudunmuwa ce ta bayar ba. Domin gwamnati al'umma take jagoranta, sannan masu yin waɗannan abubuwan kuma al'umma ne kuma ƙarƙashin gwamnati suke. Kuma yana da kyau gwamnati ta ba su kulawa ta musamman. Alhaƙiƙanin gaskiya mu musamman kin ga kaman ga irin nan jihar Zamfara. Kin ga akwai wani wuri nan wanda gwamnati ta yi ai, Dukura Millennium Park. Yana nan Dutsen Kura kenan. To kin ga duk wuri wanda an ka ce miki gwamnati ta keɓe, to dole ne gwamnati za ta sa ido kuma za ta ba da tsaro wurin ga al'ummar duk da za su je shaƙatawa a waƴannan wuraren. Ko ba gaskiya ba. Dole ne duk an ka ga ka yi wani abu wanda ya saɓa ma al'adarka ko addininka, musamman ma mu irin nan jihar Zamfara da muke jihar shari'ar Musulunci. To dole ne a tsawata ka, ko idan ma aka ga maybe yanayin shigarka ya saɓa ma ƙa'idar wuri, dole ne a ce ma ba za ka shiga ba. To ka ga idan aka ce ma ba za ka shiga ba, dole haushi za ka ji haushi. Musamman ka ga mutanen da kake tare da su, su sun zo da shigar da ta kamata, an bar su sun shiga. To kai ma idan kana buƙatar shiga wurin nan dole ka juya ka koma gida. Idan har koma gida dole ka canzo shigar da ta kamata ka dawo wurin nan ka shiga ka yi abun da ya kawo ka. Ko ba gaskiya ba. To in dai gwamnati za ta sa ido za ta lura, to za a yi abu cikin tsari, cikin tsanaki, sannan kuma a yi shi cikin kwanciyar hankali a ƙare. Ya danganta da irin yadda za ka zo, kamar maganar da na gaya miki baya. Ya danganta da yadda za ka yi celebration ɗinka. Akwai yanzu idan za ka zo maybe ko kana iya zuwa ƙila da familin ka, ko musamman ma matan ma kuna iya zuwa, amma kuna iya keɓance kanku, ku yi abunku da kamun kai da natsuwa. To duk irin yadda mutum yake da rashin kunya ko rashin tarbiyya, ba zai taɓa tunkaro ku ba. Da ya ga kun keɓance kanku, kuna abubuwan ku yadda ya kamata, ba zai taɓa tunkaro ku ba. To kin ga wannan kai kanka ma idan ka ga abun zai baka sha'awa. Ko ba gaskiya ba. To idan dai har gwamnati za ta shigo, za ta lura, za ta ba da gudunmuwa sosai fiye da yadda ake tunani. Kuma tarbiyyar mutane za ta gyaru.
Gaskiya ne. To Malam Zahra Umu, a matsayinka na mai kishin ƙasa kuma mai son ci gaban ƙasarsa, shin kana tunanin akwai wani ci gaba da za mu samu a wannan shekara, ko kuma in ce matasa za su amfani da shi a wannan shekara?
Eh to, mu dai muna kyautata zato kuma ba mu ɗebe tsammani daga wajen Ubangiji.
Ga wa kuke kyautata zaton?
Ga kowa, saboda mu duk abin da muka roƙo muna roƙon duk abin da ya zama alheri gare mu, Allah shi ba mu shi. Allah shi ba mu waɗanda ka son mu ba waɗanda muka so ba. So da yawa kakan mutu akan soyayya abu, amma ko kaɗan ba alheri ba ne gare ka.
Sosai.
So da yawa kakan ƙi abu, ƙi na gasken gaske, amma kuma shi ne alheri gare ka. To shi yasa aka so kowane lokaci idan za ka yi roƙo ka roƙi abu mafi alheri gare ka. Ko da abun da kaka so misali ba alheri ba ne, to ka roƙi Allah ya musanya ma shi ya zama alheri. In babu zaman lahiya to gaba ɗaya arziki bai ma, babu ma kai ta inda za a yi ka samu arziki in dai babu zaman lahiya.
Yanzu idan kika duba duk waɗannan jihohin da suke fuskantar waɗanga matsalolin yankin arewa maso yamma, an tungwita su sosai fiye da yadda baki tunani, musamman ta ɓangaren harkar kasuwanci. Idan kika shigo irin waɗanga jihohin za ki gan su cit, amma idan kika je irin waɗanga jihohin, irin yankin arewa maso gabas, arewa maso tsakiya, idan kika ga yadda aka hada-hada, ana hada-hada, za ki yi tsaye yadda ki san ba ƙauye haka za ka koma. Irin yadda za ka ga ana hada-hada. Amma musamman yanzu kamar irin yau Lahadi, ki diba yadda garin ga yayi tsit, yadda ki san babu kowa ciki ne.
Malama Aisha, zan dawo kanki a matsayinki na 'ya mace ke ma kuma mai kishin ƙasarki, a gurguje, duba da lokaci yana ta hararan mu, wani irin shawara zaki bayar ga su kansu 'yan matan da kuma iyayen akan wannan tattaunawar da muka yi na bikin cika shekarar independence?
To, ni shawara, wata shawara ce zan bayar bayan in ce kawai dai ya kamata duk inda muke mu 'ya'ya mata, manyan mu da ƙananan mu, kiyaye abin da zai ja mana zagi. Duk abin da za a ce Allah wadai da mu, ya kamata mu kiyaye, mu ɗan iya ƙoƙarin mu wurin kame kanmu da yin abubuwan da za a yi Allah wadai da mu. Kamar shi na ga ya fi mu mai da hankali wajen karatu da karance-karancen addini, musamman littattafan musulunci wanda na shahi hadisai, yanda za ki iya bautar ubangijinki, yanda za ki kusance shi da kyau, ba ki yi abu kara zube ba. Ya kamata mu mata, karatun Ƙur'ani daban yake, karatun littattafai daban. Mace karatun littattafai shine nata. In ta yi karatun Ƙur'ani, to karatun littattafai yana da mahimmanci gare mu na mu 'ya'ya mata, domin yana ƙarfafa mana wurin zaman gidan miji da kuma zama da abokan tarayya ko masu wane ne.
To, masu kallon mu, kun ji irin shawarwarin da ta bayar, da fatan kuma za a yi amfani da wannan shawarwarin. Malam Zahra Omo, kai ma a gurguje, ko akwai wasu shawarwari da za ka ba wa 'yan uwa matasa maza?
To, a gurguje shawarar da zan ba 'yan uwanmu matasa, ya kamata a ce a yanzu, a wannan lokaci, a wannan yanayi da muke ciki, ya kamata a ce ko da kana da ƙanƙantar shekaru, ya kamata a ce ka fahimci inda an ka dosa. Saboda an shiga wani yanayi ne wanda ba a taɓa shiga shi ba cikin Najeriya. Ga al'umma ta yi yawa, sannan yanzu idan ka duba ƙarancin samu ya yi kaɗan. Ƙarancin samu, idan ka duba muna Najeriya tana da mutane miliyoya, amma idan ka duba mutanen da ke da harkar yi 'yan ƙalilan ne. To ina kira ga 'yan uwana matasa su daure su dage, ko yaya sana'a take, ko yaya take, su tashi su yi ta.
Su tashi su yi.
Gara su taɓa rena ta.
Tana ƙara mutunci sosai.
Babu wanda ya san inda arziki ne yake sai Allah.
Wallahi.
Abun da ka rena za ka ga ta nan wurin nan ya wani nan ya ci, nan ya sha, nan yake ɗauke da 'yan uwa ne da ɗiya ne. To ka ga ba komi a cike ba illa ruhin asirin Ubangiji. Ba wai dole ka ce dole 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 sai ka yi kuɗi ba. Yana ɗaya daga rashin sana'a, yana ɗaya daga cikin abun da ka sa ana amfani da ƙwaƙwalwarka, ana juya ka ta yanda ake so, amma kuma ba za ka iya ganewa ba, ko ba gaskiya ba. Amma idan kana da harkar yi, ƙarya ce mutum ya zo ya yi wasa.
Ba wanda zai juya ka.
Ba ƙarya ce mutum ya zo ya yi wasa da tunaninka ko da iliminka, ya yi amfani da kai ya cimma buri ne. Babu wannan maganar.
Wallahi gaskiya.
Dan kana da abun yi, abun da za ka ɗauka kallo ne ma mashirmaci, amma in ba ka da abun yi, lahiya lau, duk turbar da ya aza ka gare ta bi za ka yi kawai.
Kowa jawo ka zai yi. Amma kana da a sana'a ka da abin da za ka kare mutuncin kanka, ba wa zai yi control ɗinka?
To kaga babu
Wa zai yi control ɗinka don ya san baka dogara da shi ba?
To babu yadda za a yi mutum ya zo ya yi control ɗinka. To shi yasa sannan ka yi ƙoƙari ko ta yaya ne ka kyautata mu'amalarka da mutane.
Da mutane sosai.
Da zaran ka kyautata mu'amalarka da mutane, ka tsarkake zuciyarka, kai kanka za ka ga ana ma ci gaban da ka samu, za ka ga ana ma kallo ne fiye da kai wanda ka sani ga rayuwarka. Ko ba gaskiya ba? To ina kira ga matasa, don Allah mu daure, mu daure, sana'a ko ya take, ko ya take, gara mu rena ta.
Maganin wulakanci.
Eh, mai ƙarami wataran shi adda babba. To.
Idan dai aka daure, aka jure, aka yi haƙuri, in sha Allahu za a ci riba abun.
Insha Allah.
Shawara ta kenan ga matasa.
To, masu kallon mu, da fatan za a yi amfani da waɗannan shawarwarin. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Ni da na gabatar, Zainab Ibrahim, nake cewa assalamu alaikum.